Zai ta zuwa miki hira, ba aurenki zai ba. So yake ki shiga ransa, ya shiga ranki, ya samu dama ya keta mutuncinki. ‘Yan mata, ku biya hankali da samarin wannan zamani. ‘Yan mata, ku tsare mutuncinku da samarin wannan zamani. ‘Yan mata, ku biya hankali, ku sa ido akan samarin wannan zamani. Ba duk farin abu ne yake fari ciki da waje ba. Dan kuwa belbela fara ce sol a waje, amma naman cikinta baƙiƙirin yake. Akwai namijin da zai zo yana neman ki, zai yaudare ki, zai baki, zai yi tunaninki, zai ta kiranki a waya, zai zo miki da gemu, zai zo miki da siffar addini, zai zo miki, zai zo miki, zai zo miki. Wallahi mutuncin ki yake nema. Yana samun dama zai lalata ki, yana lalata ki zai falla da gudu. Ba za ki sake ganin sa ba. Wata baiwa Allah ta ce, malam ka taimake ni. Na ce me ya faru? Ka taimake ni, kuka take. Ta ce malam yau na fi shekara 9 da saurayina yana nema na. Ya sa na kori duk samarina. An saka mana ranar aure. Ta ce wallahi malam bai banni ba sai da ya yaudare ni ya mai da ni kamar matarsa ta aure kafin a kai ni gidan shi. Ta ce kalla zai zo zance face sai ya kwanta da ni ko sai ya lalata da ni, ko a gidanmu ko a wani wuri. Ta ce ya gama gaya mun cewa shi aurana zai. Wato wannan ina so in nuna muku da yawa daga cikin 'yan mata idan soyayya ta ɗauke su sai su yadda da namiji. Namiji mayaudari ne. Wasu daga cikin maza akwai yaudara, akwai cin amana. Ki bashi mutuncinki sai ya gama lalata ki ya falla. Wannan yarinya me ya same ta da ya gama lalata ta sai da aka sa lokacin aure sai ya bugo mata waya ce wane wance ki nemi mijin aure. Ta ce ban gane ba. Ya ce na ce ki nemi mijin aure. Ta ce ban fahimta ba. Ya ce to ba zan aure ki ba. Ya ce kuma daga yau karki sake kira na a waya, kuma ni ma ba zan kira ki ba. Auren namu fa? Ya ce na fasa. Kin san me? Duk saurayin da kika bari ya taɓa mutuncinki to ba zai taɓa yadda da ke ba, saboda me? Zai ɗauka in wani saurayin ma ya zo kina bashi wannan damun ba shi kaɗai yake yi ba. Abinda ba kwa ganewa kenan 'yan mata. Duk saurayin da ya zo wajen ki ya sa hannu ya taɓa jikinki, ya latsa wani abu a jikinki, ya shafa jikinki ya ji daɗi. Gobe ma zai dawo zai yi, jibin ya zo gaba zai ƙara, gata in ya zo kaza zai yi. To a ƙarshe kuma zai yaudare ki, ci amana ki, kuma ba zai aure ki ba. In ya aure ki ma baki da mutunci, zai je ya daɗa yi wa wasu matan ba ke ba. Yanda yake miki yanzu ɗinnan, to bayan ya aure ki ma zai je ya yi ta yi wa wasu ba ke ba. Ki sani kin auri shirme, kin auri ɗan banza, kin auri ƙazami. Wannan duka ruɗu ne da yake damun 'yan mata wanda sai kun tsaya kun kula. Me ya faru? Ta ce malam ya gudu an neme shi an rasa. Yaya zan yi? Na ce na tausaya miki amma maganin ki ne. Yaya aka yi kika sake wa namiji ya lalata ki ba bai ba da sadaki ba? Wata ta ce kullum ya zo sai ya neme ni. Na ce ka yi haƙuri, me kake ci na baka na zuba? Ka yi haƙuri, ka jira lokacin auren mu ya zo. In muka yi aure za ka samu duk abin da ke so. Muku iyaye na mata, daga cikin masifan da take damun 'yan mata ko zawarawa, samarin yaudara ko zawarawan yaudara, wanda ba ya zo gidanku ne ya yi fakin da mota ko ya yi fakin da mashin ko ya zo da kafa ko ya zo da ba keke, ba ya zo ne don aure saboda Allah ba. Wallahi wannan mutuncin naki yake nema, sha'awar ki yake yi. Da zarar ya keta wannan sha'awar taki a gidanku ya tsallaka shi, dan sai ya ce masa je ka nemi wata ba ita ba. Ku faɗaka, ku kiyaye. Gabar magana ta biyu shine menene muqawwimatul mar'atil muslima, menene zai inganta rayuwar mace? Abu na farko shine ilimi. Yan uwana mata na aure, yan uwana yan mata da 'ya'yana da ƙannena, duk matar da take so ta yi daraja, duk matar da take so ta zama mai kima, duk matar da take so ta zama mai matsayi, to ta yi ilimi. Fal ilmu nur, ilimi haske ne, zai haskaka ki ko mun duhunki, zai ƙara miki matsayi ko da baki da matsayi, zai mai da ke wata ko da ke ba 'yar kowa ba ne. Ba abin da yake kare darajar mace ya ɗaga darajarta da kimarta ta yi tsada ko da 'yar talakawa ne, shine ilimi. Mai ilimi ita ce babban mutum zai zo ya neme ta.
Mai ilimi ita ce wanda ba ta tsammanin zai aure ta sai ya zo i neme ta yana son ta, saboda me? Ba dan fatar jikinta ba, ba dan kyanta ba, ba dan ba dan ba dan ba, saboda wannan ilimi da ta inganta rayuwarta da shi. Ki zama irin suna na Aisha, baiwa Allah, lecturer ta jami'a. Nana Aisha bayan Annabi ya bar duniya, gidanta university ya zama. Masu ilimin tafsiri ita ce, masu ilimin lugar larabci ita ce, masu waƙar larabawa ita ce, masu sanin tarihin musulunci da jahiliya ita ce, masu harkar likitanci na maganin ɗan adam ita ce, masu kaza ita ce. Kai, Nana Aisha ita ce matar da hatta manyan sahabbai tana cin gyaran su. Yarinya karama wanda annabi ya mutu ya barta duka duka shekarun ta 18. Yau shekarar ki sha nawa? Me kika yi? Kina ina? Kin yi bacci, sai TikTok, sai YouTube, sai kallo, sai WhatsApp, sai riƙe waya mai tsada. Bini bini kawai ce yarinya ganta haka. Kuna lafiya, yaya gajiya? Alhamdulillah. Ana karkada waya haka, an yi lalle a nan, ana riƙe da waya, ana kaza kaza. Aikin kenan, ba abin da ta sani sai wannan wayar. A ina ta samu wayan? Wani ne ba mamaki ya sai mata ita. Babanta yana riƙe wayar 3,500 Nokia rakani kashi, ita kuma tana riƙe wayar naira 750,000. Ba ta sallar jam'i, ba ta makaranta alƙur'ani, ba ta hadda, ba ta zuwa wajen wa'azi. Ta yi kwalliyar, ta yi kwalliyar, ta zaga gari, ta zaga, ba saurayin. Ana na ana jira da saura. Zaki kwantai ne in ba ki karatu ba, zaki kwantai. Kin san kwantai? Ko mutanen ka zaune ba san kwantai ba, sai na fassara ne. Eh, ko in faɗa da fulatanci? Zaki kwantai, ba za ki ɗauku ba. Amma wallahi ina son shaida miki, akwai mazan da yau suna auren mace ne wallahi ba don kyanta ba, iliminta. Wani ya ce aini iliminta shine kyanta a wajena. Akwai da yawa yau ba haske ne dame su ba, ko wani dirin halittanki ba, a'a, yaya kika inganta rayuwarki? Kina zuwa makarantar islamiyya? Mu musulmi ne, dole mu yi magana makarantar islamiyya. Malama, kina zare min ido. Mu musulmi ne, dole a nan ƙasar malam Bahaushe, dole cikin muqawimatul mar'al muslima a ji cewa tana zuwa makarantar islamiyya. Da haka in an tambaye ki, ki ba da profile naki, ki ba da bayananki, sai ki ce eh, ina zuwa makarantar kaza a lokaci kaza, na yi boko kaza, ina kan boko kaza, ina makarantar islamiyya kaza, na haddace Qur'ani, a'a, na haddace izu kaza, ina koyi larabci, ina kaza. Wannan yana ƙara miki daraja da matsayi. In ba kya zuwa, dan Allah zuwan ki wa'azi a yau, dan Allah ya sa gobe ki shiga makaranta. Mace mai ilimi ita ce mijinta yake iya haƙuri da ita, ko ya zo zai sallame ta hajiya, in ya tuno ɗimbin karatun da take da shi sai ya haƙura. Mace mai ilimi ita ce mai ibada, tana aiki da ilimin, tana bautar Allah. Miji yana iya haƙuri da mace ko mummunan halinta, ko mummunan ɗabi'arta, ko matsalar take, yana iya haƙuri da ita saboda iliminta da addininta da ibadarta a gida. To ba sai kin je makaranta ne za a sanar da ke Allah ba, sannan ki zo ki bin Allah a gidan? Manzo Allah wata rana wani abu ya shiga tsakaninsa da Nana Hafsa, yar gidan Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yana dawowa Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce ka je ka gaya wa Muhammadu ya mayar da ita, falyurajiha fa innaha kanat sawwamatun qawwama. Jibril ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce in gaya maka ka mayar da Hafsa saboda me? Sawwamatun qawwama, mace ce mai yawan azumin nafila, mace ce mai yawan tsayuwar dare. Yanzu me yasa aka mai da Hafsa gidan Annabi? Sallar dare, ibada. Me yasa aka mai da Nana Hafsa gidan mijinta? Saboda yawan azuminta na nafila. Ashe ibada a gidan miji min muqawwimatil mar'atul muslima, yana dada wa mace ƙarfi, ya tsayar da ita, ya kafa ta. Billahi alazimu yar uwata, idan ba kya sallah, ba kya kula da sallah, ba kya kula da azumi, ba kya kula da ibada, Ya kamata ki sani wallahi kashi ya fi ki daraja a wajen mijin wannan zamanin. Yanzu zai keta ki, yanzu zai zage ki gaban 'ya'yanki, yanzu zai ci mutuncin ki gaban ƙannansa, yanzu zai wulaƙanta ki gaban iyayensa, saboda ai ke ma baka bi Allah ba ai. Haka bayan kin yi ilimi, ki zama mai ibada a gidan mijinki. Da lokacin sallah yayi, tashi ki je ki sallah. Azumin nafilan nan Litinin Alhamis, nemi izinin mijinki ki ɗauka. Kiraya gidanki da azumin Litinin Alhamis hajiya. ‘Ya'yanki azumin Litinin Alhamis, ke kanki azumin Litinin Alhamis. Amma yau mata sun saki jiki, ba su da aiki sai cin abinci, sai ƙiba. Duk matanmu sun fi mu ƙiba da ƙoshi wallahi. Haka ne mana. Yarinya firit ganta a titi kafin ta yi aure, wallahi kamar iska zai kore ta. Yar siririya, yar fakal. Amma wallahi tana shiga gidan mijinta malam kafin shekara ta dawo, ta zama fum. Ta goshi, ba azumi Litinin ko Alhamis babu. Har alfahari ake ana nuna kiwo, mai gida ga kiwonka. La ilaha illallah. Ki rinka kiyamun laili, jikinki sai zama mai kyau da abin sha'awa. Da haka annabi ya maida Nana Hafsa gidanta saboda dalili guda biyu da umarnin Allah, innaha kanat sawwamatun qawwama.